Wallahi tallahi malamai kun ci amana addini. Wallahi sai Allah ya tutse ku, kuma sai Allah ya tambaye ku. Duk da a cikin malaman za mu iya cewa akwai malamai, akwai malama. Duk wani malami na arziki, duk wani malami na Allah, duk wani malami mai wanda ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ji shi yana wannan magana akan wannan kadiyar ba. Me zai amfane ku? Kuna tutiya ku malamai ne. Duk abin da muke ciki ba za ku fito ku yi magana ba sai akan wannan matsala. Iyayen manzon Allah kaza, iyayen manzon Allah kaza. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Duk bala'i da masifa, ga wahalan mai, ga sace-sace, ga rashin tsaro, ga rashin tarbiyya, ga komai ya bibiye mutane, amma ba ɗan banzan da zai fito yana buɗe baki sai akan wannan. Me zai amfanar da kai in ka ce iyayen manzon Allah suna wuta? Idan ka kai su wuta, kai ina za ka? Idan baka kai su wuta ba, kai ina za ka? Me amfanin wannan? Wace irin al'umma ce muke rayuwa da ita? Duk masu bin addinai ba wanda zai fito ya riƙa nuna wato ɗan saƙon da aka aiko masa da irin wannan mummunar kalaman sai mu. Me amfanin da zaka samu idan ka ce iyayen manzo Allah suna wuta? Idan ka kai su aljanna, karuwa kai? In ka kai su wuta, me ka amfanuwarka? Amma kun cika mutane da surutu ko ina, kowa da warin bakinsa in ya fito shi ga malami, shi dai a san cewa shi ma ya san wani abu. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Ba abin da za mu ce muku wallahi sai dai Allah ya isa. Wanda suke fahimtar addinin ma kun sa musu shakku. Wanda suke so su shigo addinin ma kuna sa musu shakku. Magana ake ga yana a social media ko ta ina, da musulmi da wanda ba musulmi ba. To ga su nan. Manzan nasu ma faɗa suke yi. Iyayensa kaza, iyayensa kaza. Allah ya isa. In dai ba za ka fito ka faɗi abin da yake zahiri akan addini ba, ka fito kana magana akan wannan kadiyar, wallahi tallahi ba mu yafe maka ba, kuma al'ummar musulmi ba za su yafe maka ba, kuma Allah ya isa tsakaninmu da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon rahama, shine Abdullahi, shine Khalilullahi, shine Saifullahi. Ba a taɓa yin wani mutum a duniya irin manzon Allah ba, ni abin da zan ce kenan. Ba a taɓa samun wani jarumi a duniya irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun mutum mai gaskiya a duniya ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun mutum mai tausayi ba a cikin al'umma irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun mutum mai kyauta ba a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafi kowa daraja, kafi kowa kima, kafi kowa biyayya ga Allah, kafi kowa bin Allah. Ya Rasulullahi, mu muna bayanka, kuma kai ne namu, kai ne aboki abin manzon da aka aiko a cikin mu, kuma kai za mu yi maka da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taba ka ko ya taba janibinka ko ya taba wani ka, ba za mu yafe ba, kuma ba za mu bari ba. Idan muna da dama za mu yi duk abin da za mu yi a kan shi, in ba mu da dama za mu haɗa shi da kai, za mu haɗa shi da Allah. Allah shi zai ɗauka wannan fasa. Allah ya isa, ba za mu yafe muku ba.